'Yan ƙasar da dama suna ma wannan furuci na shugaban majalisar CNSP fasara kala-kala. Kamar ku a matsayinku na 'yan siyasa, wace fasara ce, a wani ɓangare ne ka ɗauki wannan yafiya da mantuwa?
Fasara ɗaya ce: 'yan ƙasa su yahi junansu, kowa ya sanya ma zuciyar shi ruwan sanyi, wanda ke ganin ma an mashi laifi, kowa ya yahe, mu rungumi junanmu, mu kalli alƙibla guda ɗaya.
Ba ka ganin kamar za a ce 'yan siyasa dole ne su ji wannan abin ya musu daɗi, saboda su ne dama ake zargi da aikata laifuffukan wa'anda ake tunanin cewa a yahin kuma a mance?
Babu wata magana ta wani laihika wanda za a ce gashi na wannan wasu 'yan siyasa. Maganar yahe ma mai laihi laihi, wannan wani nauyi ne wanda shugaban ƙasa shi ne kaɗai doka ta ba wannan ikon yin shi, amma yana iya buƙatar goyon bayan 'yan ƙasa don yahe ma wasu masu laihi wani laihinsu.
To, mun ga 'yan siyasa sun fara fitowa suna murna, suna jin daɗi jin cewa shugaban ƙasar Nijar ya ce a yafe kuma a manta da laifuka, musamman 'yan Nijar ana jan hankalinsu na su yafe laifin da aka yi kuma su manta. 'Yan siyasa suna ta jin daɗi da wannan kalamun. Alhali kuma can baya sun nuna rashin goyon bayansu da wannan Assise Nationale kin lokacin da aka zo da za a shahe jam'iyyun siyasa. To yanzu sun san da sun yi ɓanna, sun gayyara ƙasar, sun mai da ƙasar baya, sun sace arzikin Nijar, sun sa 'yan Nijar talauci, sun sa 'yan Nijar bara, sun sa 'yan Nijar yunwa, sun sa 'yan Nijar yawon duniya, sun sa ma 'yan Nijar rashin aiki a cikin ƙasar Nijar. Babu kamfanuka, babu fita, babu ruwa, ba iya noman da za mu ciyar da kanmu. Kenan duk sun sace wannan kuɗaɗen sun adana ma kansu. Tsoron su cewa kar a bankalo ko kuma kar a binciko ɓannar da suka yi, kar a balkano abubuwan suka yi na ba daidai ba. Yanzu jin cewa 'yan Nijar ku zama masu yafiya, ku manta da abin da ya faru, sun ji daɗi sun fara magana. Mu ba mu ce kar a yafe ma kowa ba, amma ni mu kiran mu guda ne ga gwamnati. Muddin yafiya za a yi da waɗanda suka ci amanar ƙasa, suka sace arzikin ƙasa, aka ba su arziki suka yi rubda take da dukiyar ƙasa. Muddin yafiya za a yi a ce wannan abun a manta da shi, a ƙyale su, a yafe musu, to mun kuma muna kira da gwamnati, waɗanda a cikin prison akwai wanda bai yi laifi ba, ƙazafi ne aka yi mai aka kama shi aka kai cikin prison. Akwai wanda abinci ne ya je ya swata, yunwa shi ke ji, ya je ɗauki wannan abincin an ka kama shi. Akwai wanda abun da ya swata bai kai a yanke mai hukuncin shekara da shekaru gidan kasu ba, an yanke. Akwai wanda ƙaryaƙen siyasa ce ta sa aka ɗaure shi cikin gidan kaso, bai yi laifi ba aka kama shi yana kame. Akwai wanda lokacin da ya fito ya yi zanga-zanga ce aka kama shi dalili da wannan zanga-zanga, duk da an san yana da gaskiya, amma wannan lokaci masu mulkin da ba su so a yi zanga-zanga su ne an kai ma zanga-zanga aka kama shi aka ɗaure. Akwai waɗanda juyin mulki ne suka so su yi aka kama su aka rufe, ba su samu nasara ba. Akwai waɗanda ta'addanci ne suka yi, sun kashe mutane, sun yi abu da na rashin gaskiya a ƙasa. Akwai waɗanda ƴan kidnapping ne ko ƴan fashi da makami ko ɓarayi na kan hanya, su ma suna cikin prison. Akwai waɗanda ƴan ta'adda ne, akwai waɗanda ƴan tawaye ne, akwai waɗanda ƴan sai da ƙwaya ne, akwai waɗanda dai sun yi ayyuka dama na rashin gaskiya a cikin Nijar. Duk waɗanda mutanen da na zana muku, haɗarin su bai kai haɗari na ɗan siyasa ba wanda zai yi rubda ciki da arzikin ƙasa. Ku sani ƴan Nijar, ɗan siyasa ya hi ko ƴan ta'adda masu kashe mutane haɗari. Ina da dalili, ina da hujja. Ɗan siyasa shine yau a cikin Nijar, ɗiyan siyasa da ke gare mu, akalla muna ɗiyan siyasa masu sunan ƴan siyasa, muna da akalla ko babu akwai 500 a cikin ƙasa. Cikin ƴan siyasan nan 500, dan Allah dan Annabi ku rubuta muna a cikin commentaire waye kun ka san sana'a shi, yana da kamfani ko kuma yana da sana'a, ku rubuta muna. Ina suka fito da wannan kuɗaɗen da suka azurta kansu? Sun mallaki gidaje ba gida guda ba, sun mallaki motoci ba motoci guda ba, sun mallaki kamfanuka ba kamfani guda ba. Dan Allah dan Annabi ku sa muna wani aiki suke suka tara wannan dukiya, in ba dukiya ƴan Nijar ba ce suka yi rubuta ciki da ta faɗa mana kamfanukan da ke gare su. Amma duk da haka aka murje ido ake so a yafe musu. Mun yadda a yafe musu, amma ni mu kuma namu roƙon da muke, ƴan kason da a cikin prison waɗanda ƴan kaso ne, kowane irin laifi, ka a tsaya cewa wani laifi kaza wa yayi, wani ya kashe kaza, wani ya kashe kaza, babu ruwan mu da laifin da yayi. A tabbatar da su ma an sake su an yafe musu. Waɗanda a cikin prison kowane irin laifi sun kai, muddin za a yafe mu ƴan siyasar Nijar da suka gayyara Nijar lokacin Salifu Jibo da yayi swata wadda ba a taɓa yin irin ta ba.
Baba Tanja ya fito ya faɗi adadin kuɗin da ya aje. Waɗannan kuɗin an neme su sama ko ƙasa an rasa. Barrage Kandadji, Baba Tanja ya su motar waɗanda za a tafiyar da wannan barrage ɗin, an neme su sama ko ƙasa an rasa. To wannan abin tunda duka za a yahi maɗar su kai wannan ɓannar. Mu kuma muna kira da ƴan kason Nijar duka, kowane irin laifi suka yi a sake su. A yahi ma kowa, tunda yafiya ce, a yafi ma kowa, wannan mun yarda in dai haka za a yi. In kuma yafi yadda za a yi ta zamba cikin aminci ta son rai, wanda wani abokina ne yayi ɓanna in yafe mai, wani ɗan uwana ne yayi ɓanna in yafe mai, ba kowa za a yafe ma ba cikin ƙasar Nijar, to ba mu goyon bayan wannan yafiyar, ba mu yadda ba. In dai haka za a yi yafiya, in dai yafiya ce ta bara bara za a yi, ba mu yadda da ita ba. Amma in dai yafiya ce za a yi ta kowa da kowa a yafe mai, ƴan siyasan sojawan mu da barayi na cikin gidan kasu, ƴan ta'adda wane iri, duka za a yafe musu, wannan mun yadda da wannan yafiyar, a yi ta mai kyau ce, muna goyon baya. Amma muddin ba irin wannan za a yi ba, yafiya ce za a yi ta son rai, to wannan ba mu goyon bayanta. Kenan abin da muke kira, tunda ba a iya tsayar da justice a Niger, akwai waɗanda ake ganin sun yi ƙarfin a hukunta su, akwai waɗanda ake ganin ba su kamuwa a Niger, akwai waɗanda ake ganin sun yi ƙarfin shugabannin nan Niger. To tunda dai dan shi ne za a yahe, a yafe mu kowa, tunda babu justice a Niger. Yau Niger in nayi laifi, ni dan talaka ne, za a kama ni a hukunta. In wane yayi laifi, dan mai kuɗi ne ko dan mai mulki, shi ba za a hukunta shi ba saboda shi dan wane ne. Haka ne ƙasar Niger fa. Kuma a haka za mu ce ƙasar Niger ta ci gaba. Ɗaukan aiki ba a yi bisa ka'ida. Yau ministrukan da ke gare mu duka a Niger, waɗannan ministrukan 43 da ke saman kujera, ku faɗa mana amfanin su. Ni dai a gani na, bancin Lamine Zeine, Premier Minister na Niger, bancin shi duka sauran ministrukan nan ni a nau gani ba su da amfani. Aiki me suke nan da yi na ci gaba a Niger? Ku zana muna. Mi suka canza za ku CNSP? A faɗa muna. Communication zero. Communication abin da ke nan ciyar da mulkin CNSP baya kenan, communication zero, babu communique a Niger, babu communique. Labari har ya zo ya huce ƙyan Niger ba ku ji shi ba, babu communique kwata kwata. In ba mu da ke ƙoƙarin mu zaka mu faɗa muku, kuma kuna ɗaukan muna kawo muku ƙarya ko kuma muna haɗa rikici, amma mu ne ke kawo muku labarukan da ke faruwa cikin ƙasar Niger. Misa ba akwai minista na communication ba? Akwai ministruka ai daban-daban har 43. Wasu ministrukan ma ƙyan Niger ba mu san sunansu ba, ba mu san wani aiki suke yi ba, ba su da amfani kenan. Kenan ƴan CNSP, ku tsaya ku tsara mulkin ku. In dai kun zo ne ku gyara ƙasa, ku tsaya ku tsara mulkin ku.
Moi, je suis farouchement contre la prison. C'est pourquoi j'ai dit depuis l'année passée au CSM, je veux qu'on puisse modifier les textes pour que lorsque quelqu'un qui part voler un mouton, ben dans un garage, il a volé un moteur, aller vendre quelque chose, il cherche, on sait bien qu'il a faim. On part le faire travailler. Il va rembourser ce
Donc les détenus pourraient être des VDP à l'avenir pour le Burkina Faso.
Ils vont travailler.
Si dans les prisons, les gens commencent à vous dire, nous, nous voulons aller nous battre pour la nation, vous êtes prêts à libérer ces bras valides-là qui sont dans nos prisons pour aller lutter pour le territoire?
Mais ils vont aller, ça dépend de ce qu'il a fait. Si c'est pas un criminel. Parce que j'ai dit la prison, c'est pour ceux qui tuent. C'est-à-dire les criminels. Et quand on dit criminel, il y a les criminels, les tueurs en série. Et aussi ceux qui font les gros crimes économiques. C'est des criminels parce que par leur faute, des gens meurent. Eux, il faut la prison. Mais même le crime économique, je suis d'accord pour la prison, mais il doit rembourser ce qu'il a volé d'abord. Aujourd'hui, les gens volent des milliards, on les attrape, on les met en prison.